Salamu alaikum. Ah, yawwa, Sale?
Ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta ta shigo ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Na ce ya ajiye ta sata ta yi
Ke baƙi na ne, ka ce mashi baƙi na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Alhamdulillah gaji, a bayan kantar suka aje ta. Ai maganin take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata. Hawwa'u. Kin ga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo? Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama Alhaji.
Amma ki sani wannan karan idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji 500.
Ƙwarai da gaske.
To. Yawwa.
Sammani mai dala. To me gamin ki da shi?
To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito.
Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kawo min, ina ya sanni to?
Baki ya sani ba, Karima ya sani.
Karima, a ina ya ganta to Karimar?
Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido huɗu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta.
Ke Hauwa'u.
Wallahi Umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shi kenan, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku Maka.
Ke.
Wallahi ba zan ɓoye miki ba.
Eh.
Na same ta, na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta ƙi kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma haka ya aika mata da naira miliyan 1, amma ta saka in maida mata, in maida mishi ita.
Hauwa? Kina zance irin wannan guda biyar?
Wallahi kuwa.
Ya bata ta dawo ta mayar da shi?
Tsaf mako in gaya miki mama.
To kar ki damu. Wannan ba wani abu ba ne.
Kuma na san
Kin ji ko? Ungo.
Na san cewa babu mai koya wa ta.
Ungo kya ɗan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko? A'a.
To ke mama, ke da muka da ke zaki za mu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100,000.
Ai na ɗauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kar ki ji komai, kar ki damu. Ba wani abu, kin ji?
Na ji, bari in kira miki shi a waya.
A'a. To.
Don ya ce idan na zo in kira ki ta.
To, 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 to.
Halo Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Yau ga maman Kariman, to ku gaisa da ita. Gashi mama.
To, to. To, to. Eh, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikumus salam, ya gida?
Lafiya lau.
Ko baki ban min ita ma ba zan biya ba.
Eh wallahi kake biya, na ban miki ma ita wallahi, kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Ah, Karima.
Na'am Umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki.
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.
Umma. Sannu da zuwa.
Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba?
Umma, me na yi?
Yo me baki ba? Yanzu yarinyar nan kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan Badamasin? Dan tsaba bakin ciki da takaici? Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi, talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci, yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me Badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke.
Amma dai Umma, kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure.
Da na san kina da auren shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da Badamasi. Ki auri Sammani.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba Umma.
Yana. Ni ce a'udhu billahi dan na zo gidanki? Kike ce ma a'udhu billahi ni ce shedaniyar? Iya?
Ba haka ba ne.
To.
Umma, ban san ya zan yi ba, maganganunki ne suka yi min tsauri.
Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an ɗaura wannan? Ai ba wani abu ba ne. Shi ɗin ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata ba ne. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya in gaya miki. Ba za in yadda ki min baƙin ciki irin yadda ni ne wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na, ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki.
Gaskiya Umma, ni ba zan iya kashe aurena ba in je in auri wani.
Ni kike gaya wa haka?
Umma, ba ni kaɗai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5, amma bai ansa mai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa.
To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta. Ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In In kuma kika ce mun ba haka ba, kika ki bin umarni na, ki bi abin da nace, na dinga fushi da ke kenan, kuma in tsine miki ki bi uwa duniya ki lalace.
Umma.
Tare da ni umman wa.
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Eh?
Ba komai.
Ya sake ce ba komai. Yanzu yanzu fa na ga Umma ta fita ran ta ɓace. Ke ma kuma ga halin da take ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ki kaɗai, matsalar mu ce ke ni da ke.
Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare, sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu.
Ba damuwa, bari in je.
Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta nace, ka sake ta.
Ya sake ni, Umma?
Ke min shiru, ba gurin ki na zo ba, ba da ke nake magana ba. Badamasi nace ka saka min yarinya ta.
Haba Umma, ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni?
Ka sake ta nace.
Umma, ba zan saki matata ba.
Akan me za ka yi mana mugunta, Badamasi?
Mugunta kuma, Umma?
In ba mugunta ba yaya za a yi? Ko kai ne, inda kai ne mace aka aure Alhaji Sammani, Alhaji Sammani ya ce yana son ka, tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce, ni ban taɓa ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi.
Gaskiya ina son ta, Umma, ba zan iya sakin ta ba.
Ba za Badamasi, kai hankali, wallahi Allah idan baka saki yarinyar nan ba, idan baka saki yarinyar nan ba, wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko?
Ba abin da ya same ni, Umma. Har kawai muna zaune lafiya da matata in sake ta?
Duk inda za ni zan shiga, ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka, dan ni na gani kake so ka haukata.
Ki haukata ni?
Kwarai da gaske.
Haba Umma, dan Allah menene haka?
Ungo. Biro, takarda, ko a jaka ban sako su ba, ungo rubuta ka sake min, ka saka min yata.
Wallahi ba wani saki da zan yi.
Ka saka min yata nace.
Ba zan saki matata ba, Umma. Bari in je zan samu gawayin nan.
Nace ka saki, a tafiya kake? Badamasi nace ina magana ba kana ji na. Nace ka saka min yata. Ka saka min yata nace maka, Badamasi.
Haba baiwa Allah, ya zaki biyo mutum a waje?
Ka dala min shiru, dan sa ido kawai. Ina ruwanka? Ya sarakan sa ido sa idinawa?
Allah baki haƙuri.
Da kai nake magana. Au, tafiya kai ka bar ni? To shikenan. Au. Au, kuka ma kike yi? Nace kuka ma kike yi? Ki shiga ɗakin ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Gaskiya Umma ba inda zan je.
Au. Ba inda zaki je kike gaya mu haka ne uwarki? Kike can ba inda zaki je? Ki shiga ɗakin ki je nace ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Haba Umma, wani irin abu ne kike yi wannan? Ki ji tsoron Allah mana.
Ba ni da tsoron Allah kenan.
Ni ba haka nake nufi ba.
Haka kike nufi mana Karima? Yanzu Karima ce halin da muke ciki ɗin nan duk ke baki gani kika tausaya mana ba? Ki duba ki ga mahaifinki me yake da shi? Talaka ne talau. Sai ɗan tattasai da yake siyarwa, duka duka jarin nashi na nawa ne? Na tattasai da tumatir ɗin. Iya? Nawa nawa ne? Ni kuma kin ga da halin da nake ciki, me nake da shi? Me nake yi? A kanki muka dogara, a kanki na sa wa ido. Cewa idan Allah ya sa kika samu auren mai kuɗin nan, kin gani mun huta. To zo mu tafi. To haka sai in ja ki ma.
Wallahi Umma ba inda zani, ina gidan mijina, ina son mijina. Wallahi Umma ba inda zan je.
Kika dubi tsaba ido na kika gaya min haka, kin fi son mijinki da ni uwarki da na haife ki, na sha wahalarki. Ko? Na ɗauki cikin ki wata 9. Na ya sha wahalarki da wuyarki, duk da haka ban yi ba. To kika faɗa haka, to ina zaune ina lafiyayyen guri na a cikin ɗaki na, za ki zo ku same ni. Ki mu zuba da ni da ke.
Abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan, baba.
To abin da nake so da kai Badamasi, kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa ya tirsasa ka ka rabu da matarka. Sannan kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa ya saka maka matarka in ba kai ba.
Haka ne, baba.
Ka gaya wa ita Kariman, ka ce mata in ji ni. Kada ta yi biyayya akan wannan mummunar buƙatar mahaifiyarta ta.
Zan gaya mata insha Allah.
Sannan kuma ko da mahaifiyarta za ta tsine mata, to kar ta samu damuwa, wannan tsinuwar ba abin da za ta yi mata.
To baba. To na gode, za ta yi insha Allah. Yawa. Za ta yi. Amma Allah saka alheri.
Ya aka yi?
Amina, ashe baki da kirki. Ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan. Suna zaune da mijinta lafiya. Ki rasa guzurin alherin da zaki kai musu, sai ki ce yarinya ta kashe aurenta. Kina nufin ta fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta. To ki buɗe kunnen ki in gaya miki. Wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi, tsino nan ba za ta bi ta ba. Sai dai ke ki saurare ki ga abin da zaki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya. Faɗa kalmar saki kawai. Al'arshin Ubangiji tana girgiza saboda maganar saki. To ba za ta yi miki biyayya ba. Ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba. Sanda ta kika zo nan da ita, na gaya mata kada ta yi ta yi miki biyayya. Idan kuma kika gagare ni, to billahi allazi la ilaha illa huwa ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aikatawa.
To yanzu malam, dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Na ce dan an kashe wani auren an ɗaura wani auren laifi ne? Ka duba fa ka gani malam, a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki, me muke da shi? Muna cikin gidan haya. Haba malam.
Ke baki da hankali. Mahukaciya ciki. To bari in gaya miki. Duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne. Wannan gidan sunansa gidan haya. Domin lalle ne wanda yake cikinsa, wanda ya siye shi ko ya gaje shi wataran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada. Ni yanzu Allah na sani, lahira ta na sani, babu ruwana da duniya. Saboda duniyan nan tsinanniya ce, ba ni ne na faɗa ba. Wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan magana.
Ah, malam kenan, wallahi ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka kai ni gun ƴan hizba. Allahu akbar. Malam, tsaya in gaya maka. A gaskiya ni tun farko ma na yi kuskuren aurenka. Wallahi tallahi na yi da na sani ma da na aure ka wallahi.
Ba ki kika yi kuskure ba. Ke tuntuɓe kika yi. Ni ne ne kuskure.
Eh.
Idan ban da tsoron Allah na da tarbiyyata da sanin Allah na, wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aura.
Ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba, za ta ci naman jikina ba, sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam. Ehe. Miliyan 2 kuma.